Hausawa kan ce idan giwaye biyu na faɗa, ciyayi ne ke shan wahala. Katafariyar matatar mai ta Dangote ta sake samun kanta a tsakiyar wata takaddama da ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas PENGASSAN. Wannan takun saƙa na iya janyo mummunan tasiri ga al'ummar Najeriya. Me ya janyo rikicin PENGASSAN da Dangote? Matatar Dangote ta sallami ɗaruruwan ma'aikatanta da ta zarga da yi mata maƙarƙashiya, sai dai matakin bai yi wa ƙungiyar PENGASSAN daɗi ba, inda ta zargi kamfanin na Dangote da ƙoƙarin hana ma'aikatan shiga ƙungiyar. Hakan kuma ya sa PENGASSAN ta umarci dukkanin mambobinta da su dakatar da samar da iskar gas da kuma ɗanyen mai ga matatar. Majalisar Wakilai dai ta yi gargaɗin cewa rikicin ɓangarorin biyu zai iya hargitsa al'amura a ɓangaren man fetur. Tasirin da matakin zai iya haifarwa kuwa sun haɗa da ƙarancin mai a gidajen sayar da shi, yiwuwar ƙara farashin mai da gas, tsadar rayuwa, farashin sufuri na iya ɗagawa. Harkokin kasuwanci da ke dogara kan injinan janareto sakamakon rashin tsayayyar wutar lantarki na iya ƙara kuɗin kayayyaki saboda tsadar mai. Najeriya na iya komawa gidan jiya wajen dogaro kan ɗanyen man da aka sarrafa, wanda za a shigo da shi daga wasu ƙasashen. Naira za ta iya fuskantar ƙalubale, hauhawar farashin kayayyaki. Ana iya ganin ƙarshen rikicin idan gwamnati ta shiga tsakani, amma idan hakan bata faru ba, 'yan Najeriya na iya shiga tsaka mai wuya. Yaushe kuke ganin za a daina samun takaddama tsakanin matatar Dangote da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren mai na Najeriya?